Ta kin zama jini da hanta. Na kwan zauna amma sanadinki ne zauna.
Shahararren fitaccen mawaƙin wannan aka fi sani da Hamisu Breaker, duba da yadda yake taka rawar gani kuma yake fitar da waƙoƙin shi iri daban-daban masu daɗi, masu ratsa zuciya. To da farkon ka kasance baƙo a wannan channel mai suna Sarauta 24 TV, ina fata da zaka danna min Sarauniya 24 TV, ina fata da zaka danna min kalmar nan ta alamar subscribe da alamar ƙararrawa. Mana tabbata da cewa kana ɗaya daga cikin fan ɗin ka saurari wannan fitaccen waƙa da muka samu a cikin wannan channel ɗin mai albarka mai suna Sarauniya 24 TV. Duk da dai mun san wannan fitaccen mawaƙi ne wannan yake taka rawar gani, wannan yake da ɗimbin masoya, wannan a kowane lokaci masoyi suke mai liking da commenting. To kai kanka na san ba za ka yi ƙasa a gwiwa ba, za ka so ka danna mana kalmar ta alamar subscribe da alamar ƙararrawa da kuma alamar like da kuma alamar share, domin ka tabbatar mana da cewa wannan fitaccen mawaƙi yana ɗaya daga cikin fan ɗin naka, kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda suke burge ka, musamman a ɓangaren taka rawar gani da ake wajen fitar da waƙoƙi iri daban-daban a faɗin Najeriya. Da dai mun san wannan fitaccen mawaƙi za ta iya yiwuwa ya zama ɗaya daga cikin masoyanka, ba za ta iya yiwuwa ɗaya zama dai ɗaya daga cikin dai masoyan naka. Da dai mun san in dai kana ɗaya daga cikin masoyan nashi, za ka saurari wannan bidiyo har ƙarshe, kuma na tabbata da cewa zai fita muku da album ɗin shi na shekarar 2022. Kai dai ɗan uwa, kasance da mu a channel ɗin, domin da zarar an saki sabon labari akan yanayin waƙoƙin da zai fita, za mu yi ƙoƙari mu sanar da masoyan domin su sani kuma su tabbatar da ga lokacin da zai fitar da
Shahararren fitaccen mawaƙin wannan aka fi sani da Hamisu Breaker, duba da yadda yake taka rawar gani kuma yake fitar da waƙoƙin shi iri daban-daban masu daɗi, masu ratsa zuciya. To da farkon ka kasance baƙo a wannan channel mai suna Sarauta 24 TV, ina fata da zaka danna min Sarauniya 24 TV, ina fata da zaka danna min kalmar nan ta alamar subscribe da alamar ƙararrawa. Mana tabbata da cewa kana ɗaya daga cikin fan ɗin ka saurari wannan fitaccen waƙa da muka samu a cikin wannan channel ɗin mai albarka mai suna Sarauniya 24 TV. Duk da dai mun san wannan fitaccen mawaƙi ne wannan yake taka rawar gani, wannan yake da ɗimbin masoya, wannan a kowane lokaci masoyi suke mai liking da commenting. To kai kanka na san ba za ka yi ƙasa a gwiwa ba, za ka so ka danna mana kalmar ta alamar subscribe da alamar ƙararrawa da kuma alamar like da kuma alamar share, domin ka tabbatar mana da cewa wannan fitaccen mawaƙi yana ɗaya daga cikin fan ɗin naka, kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda suke burge ka, musamman a ɓangaren taka rawar gani da ake wajen fitar da waƙoƙi iri daban-daban a faɗin Najeriya. Da dai mun san wannan fitaccen mawaƙi za ta iya yiwuwa ya zama ɗaya daga cikin masoyanka, ba za ta iya yiwuwa ɗaya zama dai ɗaya daga cikin dai masoyan naka. Da dai mun san in dai kana ɗaya daga cikin masoyan nashi, za ka saurari wannan bidiyo har ƙarshe, kuma na tabbata da cewa zai fita muku da album ɗin shi na shekarar 2022. Kai dai ɗan uwa, kasance da mu a channel ɗin, domin da zarar an saki sabon labari akan yanayin waƙoƙin da zai fita, za mu yi ƙoƙari mu sanar da masoyan domin su sani kuma su tabbatar da ga lokacin da zai fitar da waƙoƙin. Kowane lokacin masoyan suke mai liking da commenting. To kai kanka na san ba za ka yi ƙasa a gwiwa ba, za ka so ka danna mana kalmar ta alamar subscribe da alamar ƙararrawa da kuma alamar like da kuma alamar share, domin ka tabbatar mana da cewa wannan fitaccen mawaƙi yana ɗaya daga cikin fan ɗin naka, kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda suke burge ka, musamman a ɓangaren taka rawar gani da ake wajen fitar da waƙoƙi iri daban-daban a faɗin Najeriya. Da dai mun san wannan fitaccen mawaƙi za ta iya yiwuwa ya zama ɗaya daga cikin.